Fa ina ma abota amfani da Facebook, Instagram da kuma WhatsApp, to fa lambar ku ta fito. Domin daga wannan satin fa za ku daina amfani da WhatsApp kyauta. Domin kai tsaye kamfanin Meta sun fito da sabon tsari na Facebook Plus, WhatsApp Plus da kuma Instagram Plus. Da wannan tsari nasu ba kyauta bane ba. Alal misali, for Instagram Plus kuma Facebook Plus fa za ku dinga biyan $3.99 duk wata. Kamar ka ce da 6,000 duk wata kenan ko? Kuma WhatsApp Plus, shi ma sai ka fara biyan dala 2.99 fa duk wata, wanda yana nufin kamar ka ce 5,000 kenan duk wata. Daga ce dai ana so a ce fa yanzu ba abin da zaka dinga yi kyauta. Kun ga TikTok ne kaɗai zaka na yi kyauta, ba saka masa doka ba, amma duk kamfanin Meta fa sai an biya kuɗi za a dinga yin su. Ka ce idan ka biya wannan kuɗin da ake so ka fara biya a WhatsApp, Facebook da kuma Instagram fa, za su baka premium features, wato wasu sababbin tsari. Ina cikin sababbin premium features sun haɗa da AI, za su baka damar ka ajiye status ɗinka har na tsawon awa ko in ce sati ɗaya ma baki ɗaya. Su baka damar customizing profile ɗinka da sauran premium features kamar yadda suka faɗa. Inda kuma wannan abu zai iya shafar creators ba shine fa idan har baka yi wannan subscription ɗin fa, za a yi babu kai, domin engagement ɗinka ba lallai daidai da wanda ya subscription ba. Daga jira sun ce fa suma babu aikin banza a Kano, da haka idan kana amfani da wannan manhajin fa, to ka shirya biyan waɗannan maƙudan kuɗaɗe, domin fa babu aikin banza fa, sai sun ci kuɗin ka. Kuma already suna cin ta hanyar cewa fa sai ka biya kuɗi za su maka verification da sauransu. To a halin yanzu fa abin ya ci tura, ko in ce abin ya mafi ƙarfin sanin mutane. Amma babban abin tambaya nan shine, me ra'ayinku akan wannan subscription ɗin da ake? Shin kuna ganin da cewa abu ne mai kyau ko me ne ra'ayinku? Za ku biya ko ba za ku biya ba? Mu haɗe.